Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku. To, a yau ma dai na sake dawowa in yi wani bidiyo in ƙara sharhi akan wancan bidiyo da na yi na Nasal Microfinance Bank da suke bada loan. A wannan banki an buɗe shi ne, in ban manta ba, tun shekara na 2017, wanda yake gwamnatin Baba Buhari, wato Muhammadu Buhari, ita ta buɗe wannan bankuna domin taimakawa, tallafawa ga ainihin manoma. Asalin bankin NIRSAL ɗin ma abbreviation ne wanda aka yi shi saboda taimaka ma ainihin manoma da rancen basussukan kuɗaɗe. A lokacin nan, ba zan manta ba, an fara ne daga ainihin dubu miliyan 1 zuwa miliyan 10. Ni ɗin nan, foundation ɗin na Salinga Development Foundation, muna ɗaya daga cikin abin nan EDIs na Nigeria wanda aka CBN ta yadda da mu mu mutane training kafin mu ba su certificate, sannan a yadda a ba su ainihin wannan loan ɗin. Ƙarƙashin Salinga Development Foundation, mutane da dama a Najeriya, ba ma a arewacin Najeriya kaɗai ba, a sassa daban-daban sun yi musu training kuma sun sami wannan ainihin tagomashi na wannan loan ɗin. Sai dai kash, mafi yawanci wayanda na sani sun yi amfani da kuɗaɗen su ne ba ta hanyar da ya dace ba, saboda wayansu yanzu haka muka haɗu da su, in muka ce yaya labarin noma, yaya labarin kiwo, sai su ce ai Salinga kuɗi dai sai a hankali. Wannan yasa yana ganin gwamnatin tarayya na Najeriya ta da abin miliyan 3 daga baya. Duk wanda ya apply ya sani daga baya an maida ainihin wannan kuɗin miliyan 3, saboda mafi yawancin mutane ba su da wannan kuɗaɗe da aka ba su ba. Dan Najeriya kenan. So now wannan wani sabon tsari ne, ba irin wancan ba. Shi yasa na ce ka je Nasal Microfinance Bank na garinka, saboda suna amfani da post office ne wajen ainihin gudanar da wa'annan bankuna, saboda za ba inda zaka ce babu post office a Najeriya. Zai wuya a ce babu wata karamar hukuma, inda ta ansa sunanta na karamar hukuma, wanda babu ainihin post office. Shi yasa gwamnatin tarayya ta ga dacewa ta sami wa'annan post office zama su ne gurare na wannan bankuna ɗin. Saboda haka ka je ka ce kana neman ƙarin bayani ne akan wannan loan ɗin da ake bayarwa. Zan sake nanatawa, ko sisi ba za ka biya ba. Kada wani ya zo ya ce maka ai sai ka ba da kuɗi sannan zan maka hanya. Babu, kowa zai maka shi hanya ne kawai. Sai dai kila kai ba za ka iya cika fom ɗin ba, ba za ka iya kaza kaza ba, ka samu wani dan boko, yana da dama ya caje ka ko nawa ne ya caje ka, ya cika maka, ya bude maka account, ya yi kaza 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 kaza. Ga waɗanda ba su da account dama kenan da Nasal Bank, wannan aiki kasa shi kuma yana da haƙƙi dama ka biya shi. So amma dai ina dai magana akan cewa ba a karɓan ko sisi. Kuma wannan program da nake yi, su kansu hukumar suna kallo na, ba biya na suka yi ba, ba sa ni suka yi ba, a'a, cancanta ne da na ga ya dace mutanenmu na arewacin Najeriya su san ana wannan abun, domin kada a sake maimaita abin da ya faru 2017. Mafi yawancin arewa sai 2019 ne, bayan an ma nisa da cin abubuwan, sannan suka sani. Wanda nake magana sun sani kuma sun sai za su tabbatar cewa eh, Salinga da gaske ne, sai da ka fara faɗa a gidan talabijin da kake aiki sannan muka san ma akwai wannan loan din. So wannan dama ce, YouTube channel ne wannan, zan iya faɗa duk duniyan da ake YouTube, kowa zai ji, kuma wani zai iya sharing domin wani ya ji. So da Allah ina fata mutanenmu a yi ƙoƙari a yi wannan loan ne ake bayarwa, babu wani training, ba sai an baka wani certificate daga EDI ba, a'a, wannan tsarin shi daban. Domin wani sai ta tambaya na, to ai wancan mun yi apply ba mu samu ba, yaya kenan? Sai aka ce maka kuma shikenan kiyama ta tsaya, ba za ka nema ba. Inda mutanen kudu suke burge ni kenan, zan faɗi wannan, in za su yi trying so miliyan ne suna faɗi, wallahi they keep on trying. Amma mutanenmu da mutum ya yi nema ɗaya biyu bai samu, shi kenan, ai wannan makarar na ne ban samu ba, sai ka zauna ka yi ta kallo. Shi yasa kullum suke wuce mu, kullum suke wuce mu. Za ka ga mace mai sai da masara a da, shekara 5 ko 6 suka wuce, ta neman ta neman, amma da ta samu tana farɗe tana samu, shi kenan, zai ga ta buɗe kan katin shago tana sai da kayayyaki. Maganar masara kuma ya zama tarihi. Kai kuma kana nan an barka, kullum ku ce ai na nema ban samu ba, sai kai ta zama kar ka nema din. Wannan dama ce muka sake samu. Wanda ya ga zai yi, maza maza ya yi. Link da ya gashi nan a wancan number da muka bayar mai 080 28781212, wancan kuma number mai 09055510108, shi za ku kira. Waɗanda suke taimakawa mutane da suke musu wannan abubuwan, su za ku yarjejeniya da su, su yi maka ko ina kake a Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya, za su iya maka, su tura maka. Illa iyaka kawai ka tafi banki da passport ɗinka da utility bill ɗinka, wato takardar NEPA ɗinka wanda ke bai wuce wata 3 ba, da Application letter ɗinka da wani da wani ne. Shi yasa nace mutum ya je bankin ya ƙara bincikawa. Wayan sun kira ni sun ce ai mun je banki an ce sai mun biya kuɗi kaza kaza. Ba wai biyan kuɗi bane, a'a, kuɗi ne na buɗe account da zaka buɗe, current account zaka buɗe da suna Nasal Microfinance Bank ɗin. Ya kamata mutanen mu har yanzu, a don't know me yake damuwar mu ne wallahi. Ka je banki an ce ka buɗe account kuma kana guna guni. Kuɗin da ba ko da ka buɗe account ba fa na banki bane, kuɗin ka ne, naka ne, zaka iya withdraw ɗin kuɗin at any time. Saboda haka kuma mafi ƙarancin abin da za su baka shine 50,000, daga 50,000 ne zuwa sama. Kuma za ka je da statement of account ɗinka. Misali a ce kana amfani da First Bank ne ko Zenith Bank ne ko dai wani banki wanda ba Nasal Bank ɗin ba, za ka je bankin ka ce da Allah su baka statement of account ɗinka na wata 6. So lokacin da ka gama haɗa document ɗinka da shi, za ka haɗa ka tafi Nasal Bank ɗin ka je ka bayar. In da ma ka buɗe account ɗin ta waya ne, idan ka tafi can za su yi upgrade ɗin account ɗinka yanda manyan kuɗi za su iya shiga ciki. Wannan fa shi ne, ba wani abu ba. Yawwa, so da Allah mutanenmu, kullum mu cire wannan duhun jahilci, mu je mu yi wannan abun. Kana nan kana zaune kullum kana complain baka da kuɗi. Wani 50,000 yake nema, wani 100,000 yake nema, wani miliyan 1 yake nema. This is an opportunity for you, ka je ka ƙoƙari, Allah ya sa aka dace, shi kenan. Duk talaucin da kake fama da shi an riga an wuce gurin. Ba ruwanka da wani business plan a wannan karan, ba ruwanka da wani training, ba ruwanka da wani EDI certificate. A'a, je ka kawai kai apply. Wannan shine magana na gaskiya. So muna fata don Allah kada a yi ƙasa a gwiwa, a hanzarta a tafi Nasal Bank na kusa da kai. Duk inda post office yake a garin ku, a nan ne Nasal Bank yake. Ka je su ƙare maka bayani. In kuma ba za ka iya ba ko kiwa ko wani abu, ga wannan lambobi da na bada, akwai na kira, akwai na WhatsApp, kai amfani da shi, shikenan. Alhamdulillah, muna fata Allah shi taimake mu. Sunana Salisu Umar Salinga, shugaban Salinga.